فأردنا أن يبدلهما ربهما منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما.
Ka tsaya ka yi yadda addinin ya ce. Sai Allah ya ce wa qimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku tsaye da zakka. Ya ce duk wannan alƙawarin tun daga farkon annaba kawo yanzu, tun daga annabi Adam alaihi salatu wassalam an yi alƙawari da Yahudawa a wannan. Sun matawallaitu, sannan sai Allah ya juyo da kitabar ya ce sannan ku kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai ɗan kaɗan daga cikinku, wa antum kuka zama mu'riduna, kuna bujircewa, kuna ƙin yadda wannan.
نعم. نعم.
Saboda haka da sallah da ba da zakka ba baƙo ba ne a musulunci, dama akwai su a baya. Kamar yadda muka faɗa cewa ita zakka, inda za a tambaye ka meye zakka, tana da ma'anar larabci shine at-tadhiru, tsarkake dukiyarka, kare dukiyarka daga asara.
نعم.
Akwai ma'anar ta nabi annumu, girma, dukiyar da kake da ita ta ɗan daɗo, aka ce ka cire ka ɗan rage. Amma mecece ita a musulunci? Sai ka ce abu ne wanda ake karɓa daga dukiyarka, za ka cire a ba wa wa'yansu mutane na musamman da aka ware su. Kuma wayannan mutanen guda takwas ne, kamar yadda Allah ya faɗa, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati. To kaji ma hadda wal mu'allafati shine wanda ba musulmi ba, kana buƙatar ka kyautata mai shigo musuluncin ka.
نعم.
Da wanda yake bawa ne, za a musulunci baya buƙata, za a saye shi a yanta shi. Bawa ne musulmi a hannun arna, ka sai a je duke musulunci a siyo. Wa firri wannan wal garimi, da wanda ba shi yasa aka daure shi, suna na a kurkuku da yawa. To na wajen mun wasu koce ban tana fito da cikin kurkuku, kaga yadda Allah ya kiyaye.
Wallahi.
Saboda haka duk wannan Allah ya sa a addinan baya, kiristanci duk musulunci ne, daga baya ne suka ringa caccanzawa kamar yadda za mu gani. Saboda haka sai suka juye, ‘yan kaɗan ne suka yi ainihin imani, duk sauran basi ba, sai na illa kalilan, sai ‘yan kaɗan daga cikin Yahudawa, sauran duk bujirewa suka yi.
نعم. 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 وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من ديركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا من ديرهم تزاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن ياتوكم أساري تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Saboda haka bayan Allah ya gama wannan, sai sake magana da Yahudawan da suke Madina. A Madina akwai ƙabilu guda biyu na Laraba manya, akwai Ausu, ƙabilatul Aus, da akwai ƙabilar Khazraj.
نعم.
Ƙabilu ne na Larabawa. To dama Annabi alaihi salatu wassalam da addini yana Maka a takure, da yana su Larabawa bautar gumaka suke yi. Saboda haka suna zuwa gurin Makka, nan ne helkwatar bautar gumakansu. Kuma suna da tarihin abin da ya faru da Abrahata na suratul Fili da aka yi.
نعم.
Lalle sun tabbatar da gumakan nan da suke a kai suna yi, sannan camfe-camfensu da abubuwansu da suke na ainihin bil azlami wal arqami, na camfinsu da suke da bokayensu duk suna kai musu.
نعم.
Saboda haka suna da ƙarfi a ɓangaren ainihin wannan bautar. To musulunci da aka je, annabi ya ba su musulunci, da suka zo sun yaɗa shi a Madina. Lokacin da annabi ya je Madina, kaga ai gwamnatin musulunci aka kafa a nan. Saboda haka ya samu kuma a Laraba wannan Yahudawan da suke kewaye a nan, akwai ƙabilar Ƙuraiza, akwai Ƙainuka'a, akwai ƙabilar Nadir. Saboda haka Banu Nadir.
نعم.
Saboda haka da wannan ƙabilun, saboda haka mu'amala auratayya da kasuwanci da shayarwa wancan lokacin duk ta haɗa su da Larabawa. Shi sa muka faɗa aka ce a lokacin da Allah yake magana wa asbabun nuzulin na atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala taqilun.
Bayahude sai ya gaya wa Balarabe wanda suke da alaƙa ko na auratayya ko na shayarwa, ku tabbata akan addinin ku fa, abinda wannan Balaraban ɗan uwanku ya zo muku da shi fa gaskiya ne fa. Sai Allah ce, "Ah, to shi kenan kai ka ringa haskaka mutane, kai ka ƙone, ka zama irin fitila." Shine wan ta fito a tamura nasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab. To wannan ma wani ɗaya daga cikin matsatsalin Yahudawan ne a can. Saboda haka shi ba Yahude bawan kuɗi ne, tunaninsa kuɗi, tsarinsa kuɗi. Shi sa kuɗin duniya ma yanzu a hannunsu yake. Bankin duniya ga baki ɗaya, family Rothschild, da Larabci ne, ban san inda ake karanta shi turancin ba, da ni da Larabci Rothschild ake cewa. Su ne rabin arzikin duniya yana hannun wannan family. Sannan shi ba Yahude kuma Allah dama ya ce na tarwatsa shi a duniya. To duk inda za su je su haɗa a control akan kuɗi, a nan suka taru. Kuma in dai abu ya yi daidai da ransu, san ransu da manufarsu, to za su iya zubar da jinin 'yan uwansu ba. Saboda haka da suka je suka ga muna da ƙabilu guda biyu. To wannan ƙabilun guda biyu su ma he suka yi hudun, he suka rabu. Ɗaya kamar yadda yanzu ake da shi a duniya, in dai ƙasa tana so ta ci gaba, to dole yanzu ta haɗa kai da China da Rasha da Iran. In dai ƙasa tana so kuma ta shiga taron ba za a iya taɓa ni ba, dole sai ta shiga ɓangaren NATO. Su kuma suna da ƙasa a 32 ƙungiyar NATO. To irin wannan tahaluf ɗin, da Larabci ana kiransa tahaluf, irin wannan tahaluf ɗin aka samu waɗansu a cikin ƙabilun Yahudawa irin su Ƙainuka, he suka mara wa Ausu da Kazraj, suka yi haɗaka, suka yi alƙawari. Su ma wayannan he suka ware Kazraj, he su yi alƙawari. Su saboda haka a tsakaninsu akwai yaƙi. To wannan yaƙeƙeniyar da suke yi, idan aka yi yaƙin aka zubar da jini suka samu dukiya, kuma wai idan an ce yau ga Bayahude yana cikin bayi da aka ribace, wai kuma he su ce wai a Taura an ce su fa ya tukun usara tufaduhum, wai an kama su sun zama bayi bursunonin yaƙi, he su je su kwato su. Kuma he su ce wai kwato su da belo su da za su yi, ai addinin su ne ma a Taura ya gaya musu.
Subhanallah.
Ka gane ko? Addinin su ne a Taura ya ce idan muna da bursunoni Yahudawa mu ba sai a ce, ah, to mun ji addinin ku ne ya faɗa, to addinin ku bai hana zubar da jini ba? Ai ana ku zubar da jini. To tunda addinin su ya hana su zubar da jini, me ya dace a ce su ai kada a zubar da jini? Sai su ce ai waɗannan hulafa'una ne, mun yi haɗaka, mun yi joyin, ba za mu yadda mu bar a wulaƙanta wanda yake yayi haɗaka ya aje mana ba. So Allah sai yi bayanin cewa abun ba haka bane, domin mun yi alƙawari da su a Taura. Wa idza akazana, annabi gaya musu yayin da muka riƙi alƙawarinmu na misaqakum, ku Yahudawa da Kiristawa, cewa la tasfikuna dima'akum, ba za ku yaƙe ƙeniya ba. Shi sa manzon Allah hadisi ya faɗa ya ce in dai musulmi da musulmi ne suna yaƙe ƙeniya, ɗan wuta ne. Sai ka ce, ah, haza qatilun wa haza maqtulun, wannan fa shi yayi nasara ya kashe wannan. Sai ce shi wanda ya kashe yana wuta, yayi bursuna, shi kuma wanda ya kashe zai biya diya ya kaza. Shi wanda aka kashe to me yasa zai tafi wuta? Sai a ce li annahu harisun ala qatl aki, ya sa a zuciyarsa yana so ya kashe dan uwansa. Shine zan takal musulmani bisa fi yayi ma ɗin nan na hadisi nan da muke na majawan wajaban bahrain. Saboda haka addinin musulunci duk abu na zubar da jini baya so, duk abu na zubar da jini baya so. To haka a baya, haka a yau, domin wannan abu ne wanda yake a cikin Attaura. Allah yake gaya mana, ya ce musu la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jinin Yahudawan aka gaya wa. Wala tukhrijuna anfusakum, kada ku fitar da wani dan uwanku ku cire su min diyarikum, daga gidajensu. Domin a wannan lokacin kafin Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana, ana rayuwar dabbobi ne, mai ƙarfi ya cinye mara ƙarfi, masu ƙarfi wanda suka yi tahalu su ragargaje wannan kabila, su ƙwace matansu da 'ya'yansu da dukiyarsu, su aure su raba. Ƴan wa'yansu ƴan uwan suna da kuɗi, su zo su karɓi wannan su ƙara a can su mai da garin. Haka ake. Isa mai ishirina yake cewa manzon Allah ya bayyana a wannan lokacin duniya zulmun wa zulmatun ne, tsantsar duhun jahilci ne da tsantsar zalunci kuma wanda ba a yin sa a yanzu. Saboda Annabi ya zo, dole duniya ta koma kan ainihin ilimi, ta koma kan tsari, sai dai idan musulman ba su ba.
Mun ce kada ku yi haka, summa aqarartum, sannan kun tabbatar da wannan abun cewa kada ku fitar da su daga gidanku, kada ku zubar da jini, wa antum tashhaduna, ku kun shaida haka akwai shi a Taura, kun san shi akwai shi a Linjila. Sannan summa antum, sannan ku ɗin nan kuka zama haƙula'i, ku ɗin dai na yanzu, taqatuluna anfusakum, kuke haɗuwa da wasu ɓangare na ƙabilun Yahudawa nan, ƙabilun Larabawa da wayansu ƙabilun Yahudawa, ku ringa zubar da jini.
Haka hanyar.
Saboda haka suka ringa yi, har yanzu ma haka ake yi. Saboda haka ko a yanzu rigimar Palestine ɗin nan, ƙasar Masar tana da alaƙa da ittifaki da Yahudawa, ba za a zo yaƙi Yahudawa ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka sai ta ba da dama musulmi da za su je su kai agaji ga wannan mutum miliyan 2 ba za su je ba. Har yanzu wannan abin kaka ce daina aka yi, har yanzu shi ake yi. Ɓangaren Urdun, saboda wani malami ya yi wata magana da gaskiya ya faɗa, ya ce mutanen musulman duniya biliyan 1 da miliyan 600, amma yau ƙabilun da ba su wuce miliyan 9 ba wasu suke kwantarolin ɗinsu.
Na'am. Subhanallah.
Mutanen da suke Isra'ila ga baki ɗaya ƙasar miliyan 8 ne zuwa 9, to ba su ma 9, amma su yau su suke kwantarolin ɗin mutum biliyan 1 da miliyan 600.
Miliyan 1.
Ya ce mu ko mun zauna kawai ana karanta mana tauhidi, wai muna jira ne abin da ya faru a Suratul Fili a zo a Musa a ɗairan ababila.
Shi ma.
Ya ce to wallahi da Allah zai ɗairan ababila, da mu na yanzu mu zai narka.
Eh. Gaskiya kam.
Abin da ya faɗa kenan a magana da nake, ya ce da mu zai yanka, da mu za su turo duwatsu. Ka san ɗairar ababil dutse ne kowane da sunansa, kuma ya tisa ma tsuntsun, ya tisa ma dutsen, narkewa za ka yi ka koma kama ɗanyen kwai.
Inna lillahi.
Duka da kashinka da komai wannan, saboda duwatsu ne na jahannama aka ɗauko shi. Kuma maganar zafi dama in Allah ya ce inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ne, zafin ma Allah ne ya sa shi.
Ba ta nan.
Kawai nan tsuntsayen an ce kawai su ɗauko, in suka ɗora ma kawai ka ringa narkewa, fa ja'alahum ka asfin ma'kul, kamar radadagagen kwai ka burkiɗe, haka za ka narke da kashinka da komai za ka narke. Haka aka ringa yi musu.
To.
Saboda haka mu jira muke sai an mana. Bayan ku an cewa iddu lakum masada'atun min quwwatin wa min ribatil kai, duk abin da ake tanada ka tanada ka yi, sai ka ga an ki taba ka.
Masa'atun min quwwatin kai.
Gabaki ɗaya population ɗin mutanen Rasha miliyan 140 ne, amma suna firgita wannan ƙasa 32 na NATO saboda sun yi ɗauki wa iddu lakum masada'atun.
Kaga.
Iya nukiliyar ƙasar Rasha ya fi na taron NATO, saboda haka sai ya zauna lafiya, kowa tsoronsa yake. Zai iya jefa ma guda 50 duk ƙasar ta kasa tarwatse, da kuma wa za ka mulka? Da wa inda za ka yi kuɗi suwa za a je a yi, dole a ƙyale ka.
Gaskiya ne.
To da musulunci sun yi haka da yau ka ya kake gani? Ko mu aka gaya mana yau shekara 1440 da saukar da Alƙur'ani, ba yau ake faɗa ba. Rashin yin aiki ne ba yi ba. Dama wani ya ce ba musuluncin ba ne, babu taɗabiki ne. Sannan wata juna kuke fitar da fariƙan minkum, wani jama'u daga cikin ku, min diyarihim, daga gidansu, tazaharuna, kuna ƙarfafa wa juna. In ka ce almuzahara da larabci shine zanga-zanga.
Na'am.
Almuzahara zanga-zanga, ko ta limana ko ba ta limana ba, sunanta almuzahara, shine za ga yan Shi'a suna yi. To tazaharuna nan suna ƙarfafa wa yan uwansu bil ismi wal udwani, a aikin sako da kuma adawa.
Na'am.
Wa in ya tukum, idan suka zo muku kusara, an kama ɗan uwanka a cikin bursunonin yaƙi, tufaduhum, wai sai ku je ku biya kuɗi ku karɓo su.
Na'am.
Ai wa huwa muharramun alaikum ikrajukum, abu ne wanda a Taura an hana ku zubar da jinin, an hana ku kuma je ku yo belin su.
Na'am.
Ka wani tsari suke yi, shine Allah sai ya faɗa a nan ya ce a in banda bai hure a ce a fatumin nabi ba'dil kitabi, a ce kun yi imani da wani ɓangare na littafi, wa takfuruna bi ba'd, a ce wani ɓangare ba ku yarda da shi ba. A Taura da Linjila abin da ya daidai da san ransu da buƙatar su ta duniya sai su ɗauka su aikata, wanda bai yi daidai ba sai su ƙi su aikata. To Allah ya ce idan musulmi suka zama haka, su ma ba sa yi, sai Allah ya kawo cikon jumlar ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum.
Na'am. Na'am.
Me ya sakamakon wanda ya aikata haka daga cikin ku, ku Yahudawa ko Nasara ko musulmai, suka zama ba sa aiki da musuluncin, wani ɓangare suke, domin kiran mu Allah da ya ai wallazina amanu, mun ce in Allah ya kira ka ya kai mai imani, to amru ne da nahayu zai biyo baya.
Mhm.
Sai ya ce udkhulu, ku shiga musulunci, sai ya ce fi salmi kafatan, gabaki ɗayan ku tsundum.
Ƙwarai kuwa.
Salmu ko silmu shine zaman lafiya ko musulunci. To ku shiga ga baki ɗayan ku, ba a shiga wani ɓangare, saboda kar ka faɗa cikin irin wannan. To duk wanda ya kasance fa ma da za man ya fa'alu zalika minkum, Me sakamakon wanda za su yi amfani da wani abu, wani abun su ce aya nan? Ka san daga inda musulmai da musulmai suka samu matsala, daga inda suka yadda wai addinin musulunci akwai tashdidi, wai akwai gyare-gyare. Shine abin da gwamnatin Saudiya ta ɗauka, wai ta yadda saboda ɗan Yahudawa ne, sannan kuma Yahuda ne suka rene shi, bin Salman mai jiran ba Yahude ne, ɗan Yahudawa ne, ya yadda cewa wai akwai gyara a musulunci. Sai aka ringa tafka ɓarnar da baka tunani a Maka. Akwai gunki da aka buga a Jidda, aka sa a ran about mai nuna yancin ɗan adam. Sannan sibika tana yawan ƙara, saboda haka an ce a rarrage. Sannan ya ce kowace mace a raba ta, ba a auren su, sunda sun ki su auratayya, sun ce wai kai ɗan na Saudiya ne, sai ya ce a raba su a supermarket. Ka san musulunci ya daraja mace, ya kimata ta. Ba Yahude kuma ya ce kayan neman kuɗi ce, ya ce kayan neman kuɗi ce, kayan kwalliya ce. Mace a gurin bai hude kayan kwalliya ce. Shi sa komi zai ya sa ta a gaba.
Gaskiya ne.
In irin boxing ake, ya nemo mai kyan jiki a sa ta ta yi tumbur, ta kewaya, ta ce ana second round.
Eh, ƙwarai kuwa.
In ma gudun mota ne, sai an ba ta tuta a ce tsaya daga su ganki irin ki ko dan ke sa kalla wa an tuhe a tafi.
Allah ya ƙara lafiya akramakallah.
Shi ba Yahude a gurinsa mace kayan neman kuɗi ce, ba ta da kima. Shi ba Yahude a addinin sama idan tana jinin a haida ko jinin al'ada nan da ake yi na wanda zai zo na yan wata wata ɗin nan, to ita najasa ta kyamata yake, wulaƙanta ta yake.
Gaskiya ne.
Mun kuma na Allah gaya mana ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku yi mu'amala kyakkyawa da iyalanku.
Bil ma'ruf, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan ba ta sallah tana dan cikin wannan abun, za ta dafa ma abinci ka ci, ku hira, ku komai.
Ƙwarai.
Kawai dan lafiyar ka ne manzo Allah ya ce ka kusance ka tana mata, ka jira ta samu tsarki.
Na'am.
Cewa fai za ta daharna duk lokacin da ta samu tsarki kawai a ci gaba ai continue.
Fatuhunna min asa.
Saboda haka duk irin wannan abun ne dole ne musulmi ya aikata wannan. In bai yi ba, ba abun da zai samu illa kizun fil hayati duniya, sai wulakanci a duniya. Yau gashi musulmi muna da ƙasa 57, ga ƙarshen kibi ba mu iya magana a saurare mu ba.
Na'am. Gaskiya.
Ba za mu iya ba. An kashe sama da mutum 32,000 a Falasɗin, amma musulman ba za su iya magana ba saboda ƙarshen kizun. Tun da Allah ya gaya mana mun ƙi, ba ma da za ba za ba wani kawai mu yaudar kanmu.
Wallahi.
Yaudar in da musulunci da shi, sai aka zo aka musu wayo, aka ce ai ake ba su sojoji, ake duk ina ji America a yankin Laraba wannan ƙasa 22 tana da sama da mutum 30,000 da bariki bariki ta kai 10. Akwai a Saudiya, akwai a Urdun, akwai a Bahrain, akwai a Kuwait, duk ta kai tana zuba. Wai ai su suke ba su tsaro, su suke musu kaza, an ba ka ba su da wuma ana mulki ba. Kuma da manzo Allah ya gaya mana ce idan ƙarshen duniya ya zo za a ringa wulaƙanta musulmai. Sabai suka ce saboda ba mu da yawa. Ya ce a'a, ina kuna da yawa, amma wannan lokacin yawan naku zai zama kama taron kumfa ne, kama taron sweet campo ne.
Eh, kana sa mai ruwa ne.
Saboda haka me yasa? Saboda haka shugabannin ku za a sa musu alwahan rauni, su ba su da security in ba na America ba. Sannan kuma za su ringa jin tsoron mutuwa. Wallahi innaka mayyitun, in kana raye ma baka mutu, wallahi sai ka mutu.
Wa innakum mayyitun.
A yanzu a duniya babu wanda yake da shekara 200, saboda haka sai ka mutu.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan zaman fila ya ci duniya, ranar gobe kiyama in muka yi ba mu irin abin da Yahudawan suka yi, za a mai da mu ila shaddil azabi, zuwa mafi tsananin azaba.
Na'am.
Wamallahu, Allah bai zama ba bigafilin marafkani ne amma ya amalu na abin da mutanen baya suka aikata.
Na'am.
Wamallahu, Allah bai zama ba bigafilin marafkani amma ta amaluna abin da ku kuke aikatawa. Kira'a biyu, ya amaluna ta amaluna, ya amaluna abin da su suka aikata, ta amaluna abin da ku ne yanzu kuke aikatawa.
Na'am.
Allah bai manta da haka ba. Saboda haka dole sai mun ji, sai mun gyara.
Na'am.
Saboda haka akwai guntun aya ɗaya mu ba da, saboda gaba za a ci gaba da wata. Su ne duk wanda kaga ulaika alladhina sharawul lokaci, to dole hakura za mu ma yi ana haka. Saboda haka al'ummar musulmi dole sai mun gyara. Musulunci abu ɗaya ke buƙata a tadabi'u, aiki da shi, aiki da shi, ba ka ringa kaulin bila amalin ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka dole mu gyara. Allah kare mu.
Malam, ina da tambaya.